Na mu an yi mu dan mu gwagwarmaya mu nemo muku abinci. Ba ma son ku zo inda muke neman abinci ku ga wahalar da muke sha, da yadda muke yin baki, da yadda muke kura, da yadda muke doda, jikinmu na ɗoyi na wari don mu nemo muku abinci. In mun gama sai mu salla wanka, mu samu hula mu sa a gaban goshi, mu riƙe waya a iPhone 16, mu zo gaban ku muna burge ku. To haka Allah ya yi mu, so ba a so a cakuɗa mu da ku. To wannan daga nan mabda ɗin yake farawa. To sai musulunci ya ga to in aka yi wannan tsarin, to tun daga nan mace ta san matsayinta, namiji ya san matsayinsa. Kuma daga nan an kawar da lalata iri-iri, an kawar da shegantaka iri-iri, an kawar da baɗala iri-iri. Kuma daga nan kowa ya san ajinsa. Wannan ba zai haifar da abubuwan da ake gudu ba na aljara'imul jinsiyya wanda yanzu suka yawa a duniya. Aljara'imul jinsiyya ɗin nan ta kai yanzu saboda lalacewa, saboda taɓarɓarewa da wasu ƙasashe da ake ga sun ci gaba a duniya suka fada, an wayi gari yanzu mace tana neman mace a matsayin abokiya aure, auren jinsi. Namiji sai ka gan shi da ƙato da ƙato sun rungumi juna suna tafiya. Kwanan can baya mun yi tafiya da ni da Farfesa Isa Yelwa, mutanenmu da suke zaune, professors da doctors da suka gudu daga Najeriya saboda babu kulawa da masu ilimi sosai, suka tafi suka samu aiki a Turai. Su suka aiko mana da gayyata cewa mu je mu yi musu laccoci akan yadda ake gina family, ma'ana in ka bar ƙasarku ya za ka yi da 'ya'yanka da matarka a cikin waɗanda addininku ba ɗaya ba, al'adarku ba ɗaya ba, civilization ɗinku ba ɗaya ba. Da haka muka je ƙasar Turai, mun je Paris, mun je Faransa kenan, mun je Germany, mun je Belgium, mun je Scotland, mun kuma je a Holland kai, mun je Holland, mun je Spain. To a waɗannan guri da muka je, mun ga al'adun irin waɗannan mutanen mai ban tsoro da ban mamaki. Don an ce Turai sai ka dinga jin wani burin ƙasa, kana jin wani isa ya je Turai, a Turai yake, a zaune yake a Turai, yana cikin Turawa. Malam, ka je ka ga abin, in dai kana da tarbiyya, abin zai baka tsoro. Na farko ma akwai lokacin da aka yi zanga-zanga, wai mata suna zanga-zanga, kun sai ya suka fito tumbur tumbur. Duk wacce za ta shiga zanga-zanga sai ta yi tumbur. A kan titi mata sun daga kwalaye sun yi tumbur saboda tsaba yanci. Wai an daina zanga-zanga da wando, ɗan siket ɗin ma babu. Nace to me kenan? Kuma akwai lokacin da muka fito da daddare, kawai sai na ga wani ƙato ya runguma wani ƙato suna kiss. Na dunkula hannuna, na dunkula, sai ce kai a nan fa ba a Najeriya ba ne shugaban Hizba nan, sai dai kai Allah isa a zuciyarka ma'alesh, shugaban Hizba ba naushi a nan. Nan in ka ga ƙato da ƙato sun runguma juna ba kai shugaban Hizba a nan, Hizba ba ta aiki, sai dai kawai kai tsaki ka kau da kai kawai. In ba haka ba to shugaban Hizba ba zai dawo daga can ba. Nan ba a naushi, ba a kai naushi. Nace subhanallah. To kun ga lalacewarsu ta kai ta ɓangaren tarbiyya a gine-gine, ƙyallace-ƙyallace, ƙayace-ƙayace, abubuwan burgewa da ido zai gani da akwai, amma ba tarbiyya. To kun ga wannan abun da suka buɗe wa kansu na musifa, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, zinace-zinace ku sun zama ruwan dare. A wasu lokutan ma har da yin wasu 'yar bebi wacce namiji zai aura ko kuma zai siya, da kuma wasu kayayyaki da ake yi masu kama da gaban al'auran namiji wanda mata za su siya, ko na mai kama da al'auran mace wacce maza za su siya da wanda mata za su siya. Wannan lalacewa ta kai har tallata waɗannan abubuwan ake yi a social media. To kun ga in muka wayar da matasanmu cewa yes, ka hango wata, ka kyalla ido ka ganta, ta burge ka, ta ɗaɗa ka da ƙasa, ta faɗa zuciyarka, ta yi tsundum, za ka mutu saboda ita, amma kama aiki. Kar makalla mu ganka kana kwasa shara, mu ganka kana aiki.
To shine alama da zai sa mu ɗauki wacce mu baka, saboda mun san zaka iya ci da ita, zaka iya sha da ita, zaka iya yi mata tufafi, zaka iya kula da haƙƙinta. To amma kaga yarinya kana so, baka da aikin yi, sai ka shiga cikin Google Store ko Apple Store, sai ka ɗauko wani application, a ciki akwai wasiƙun soyayya guda 10,000, sai ka zo ka dinga tura mata kullum ɗaya. Akwai na Larabci, akwai na Hausa, akwai na Turanci. Ko ka shiga AI, artificial intelligence, ka ce da Allah ina son in kashe ta da kalmomin soyayya, me zan rubuta mata? Shi AI sai ya rubuta maka, ko da Larabci ko da Turanci ko da Hausa. Kai kuma sai ka kwafa, sai ka tura mata, sai ka hana ta bacci. Mugun makareci, ka hana ta bacci, ba sana'a ba aikin yi. To waɗannan abubuwan muke so a kashe a cikin matasa, ya zama yes, akwai buƙatar aure, amma fa kafin aure akwai nauye-nauye. Waɗannan nauye-nauyen muke so mata su iya, maza su iya. A ƙarƙashin wannan ne ake son a buɗe makaranta ta wato premarital courses, waɗanda ake kira wato a makarantun koyar da zaman aure kafin a yi aure. Ke da kike son ki zama mata, kin san me ake kira mata? Mata aure, kin san me ake nufi da kalmar mata aure, ya ke budurwa? Kai saurayi da kake son ka zama ango, ka san kalma ango? Ƙarƙashin kalma ango abubuwa nawa ne a ƙarƙashi? Akwai abubuwa guda takwas a ƙarƙashin kalma. Kawai a ce maka ango, to responsibility ne guda takwas ya hau kanka. A ce miki amarya, to abubuwa guda biyar ne ya hau kanki. Kana nan ango, kina nan amarya, sai ka zama uba, to kuma wancan takwas ya ƙaru akan kalmar uba. Yanzu sunanka ango uba, ke kuma sunanki amarya uwa. To mecece uwa? Menene ya hau kan uwa? Menene ya hau kan uba? Duk sai an wayar maka da kai ka fahimci waye uba, wacece uwa, waye miji, wacece mata ko wacece amarya. In ba haka ba, za a yi aure ba a ma san manufar yin auren ba, ba a san hikimar yin auren ba, ba a san siyasar yin auren ba, ba a san kimiyyar auren ba, ba a san kimiyyar yadda ake ware matsalolin aure in sun taso ba. Sai a ta yin aure ana fitowa, a ta yin aure ana rabuwa, ko a ta yin aure baya albarka ko baya biyan buƙata. So da haka duk a ƙarƙashin albina'ul jinsi za a yi wannan. Na 10 na ƙarshe, albina'ul manhaji alfikiri al-thaqafi, gina wa mutane lissafi da tsari. Kowace al'umma tana da tsari, tana da code, tana da formula, tana da motto, tana da take wanda ake gina al'umma a kai su ji cewa suna son su kai mataki kaza. Mu yanzu mafi yawan mu ba ma mu da tsarin. In ka tambayi mutum, me kake so ka yi, me kake so ka zama, wace gudunmawa za ka bayar, me tunaninka bayan kai sewa, ba wannan tsarin. Wannan rashin taken da rashin wannan manufar mai dogon zango da mai matsakaicin zango da mai gajeren zango yana cin abin da ya jefa mu cikin matsala. So yanzu a gurguje a ƙarshe mu dubi waɗannan abubuwan da na kawo guda 10. Wasu matsalar su ta rashin aƙida ce da rashin imani da rashin tauhidi, kuma kun san muna fuskantar barazana. Duk waɗannan abubuwan da na kawo muku guda 10, ba wanda ba a wallafa littafi a kai ba. Wannan albina'ul aqadi, akwai wanda ya rubuta littafi saboda fuskantar barazanan masu aƙidar ba Allah da suke ta yaɗuwa cikin jama'a, da masu aƙidar komai Allah ne, da masu aƙidar zaka iya zama Allah, ma'ana aƙidar rena Allah, wanda ita ce aƙidar farko da ta kowace hatsari a duniya, domin ita ce take ɓata alaƙa tsakaninka da Allah. So wannan yadda za a kara wannan shine samar da majalisoci. Professor Tahir yana da majalisi da yake koyar da tauhidi, yake koyar da aƙida mai kyau, yake koyar da imani, yake koyar da ibada, yake yin tafsiri, yasa littafi yake koyarwa. Duk malaman da suka sa majalisoci, fatan su a samu albina'ul aqadi da albina'ul ibadi. Halattar majalisun ku matasa, mazan ku da mata, ku dinga halatta inda ake karatu, da inda ake ba da darasi, da inda ake koyar da ku Allah da kuma addinin Allah da kuma makomarku a gaban Allah ranar alkiyama. Domin manufar sa karatu, mutane su san waiwaye Allah nan, me Allah nan yake so a yi in mun je lahira, kuma ina zai saka mu. Ma'ana shine tauhidi da nubuwa da kuma ma'ad, su ne abubuwan da ake karantar da mu.
To sannan albinawul akhlaqi, wani ya san matsalarsa, shi bai da gaskiya ne, bai da amana, bai da mutunci, bai da tausayi. Ita kuma ba ta da kunya, don kunya ita kadai tana haifarwa da mata ɗabi'o'i masu kyau. Duk matar da aka cire mata kunya, har yanzu a ce wai saboda lalacewa 'yar Fulani ko 'yar bare-bare ko 'yar Hausawa ta shiga social media ta tuɓe zindir tana nuna wa duniya tsiraicinta. Yanzu Allah ya taimake ni, ni kadai da nake yaƙin da wasu goyon bayan malamai. Yanzu majalisa ma, na ji wani ɗan majalisa a Katsina, Allah ya saka masa da alheri, ya kai motion majalisa cewa duk wacce ta buɗe site ko wani ya buɗe wani site a social media yake nuna baɗala ta baki ko yake baɗala da jikinta ko da kalmominta, a rufe wannan abu. NCC dama tuni muna da wani alkawari da su. To wannan ya daɗa tabbatar mana cewa nan gaba duk wata fitsararriya da take lalata tarbiyyar mutane da duk wani fitsararre, ba za ku ƙara ganin sa a social media ba, la hotonsa wala bidiyonsa wala muryarsa, duk za a rufe su gaba ɗaya. Madama na ɗau mataki, akwai kusan guda biyar ko shida yanzu za ku ga ba kwa ganin su. Akwai wasu mutane kusan biyar ko shida, maza da mata, da suke lalata, yanzu kuka kula ba kwa ganin su. To mataki muka ɗauka wanda ba su san ma da matakin ba, duka aka rufe su. To yanzu mun ƙara samun ƙarfin gwiwa cewa akwai wani ɗan Najeriya, matashi ne irinku, Allah ya saka mata alheri, yana aiki a America, ɗan Kano ne, yana aiki a America, yana aiki da wani kamfani daga cikin kamfaninnikan da suke bayar da services irin na social media. Shi ya kira ni tun daga America ya ce min, "Malam, dukkan kamfaninnikan nan da suke bayar da irin waɗannan services na social media, ina aiki ƙarƙashin su. So idan a TikTok ne ko a X ne ko a Facebook ne, in kuna da wani kangararre da yake faɗa kalmomin da za su ɓata tarbiyya ko su kawo yaƙi ko wani hate speech ɗin nan, kalmomi masu tada hankali ko masu kawo rigima, to kawai ku yi reporting ɗinsa, ku rubuta mana daga hukumar ku cewa kuna reporting ɗin wannan, a rufe wannan." Za mu dinga rufe su, tunda ai ba za ka shiga kai kaɗai, ka shiga ɗaki kai kaɗai kai iskancin wani bai gani ba, ai kaga an samu lafiya. Amma nuna wa mutanen shi yake sha'awa. Wata yarinya sai kaga ta yi sha'awa, har wai a ce waɗannan fasikan suna burge ku. Sai ga watan ka duba status ɗinta, in ka duba wayarta, in ka duba waƙoƙin da take ji, nin na irin waɗannan fasikan ne. To ya ba za ki lalace ba? Fasikai suna burge ki, lalatattu, saboda kin ga sun zama star, sun zama abin burgewa, saboda duniya ta ɗaga su. Ku kuma samari, haka aka samu wani lalatacce kwanan nan ya wata waƙa, wai ma yana cewa a cikin Ramadani zai ƙara sakin wata waƙa. Sai na kira Dr. Jabir mai hula, na ce wannan yaron da a Kano yake da tuni na kama shi, amma tun da an ce a Sakkwato yake, kai yanzu kai ne dan uwanmu kuma kana da ƙoƙari, kai kuma Allah ya dora wa nauyi a matsayinka na kwamishina na shari'a mai kula da tarbiyya, duk yadda za a yi ka kama yaron nan ka kai shi kotu a hukunta shi a ƙarƙashin Immoral Act. Ya ce dama tun kafin a naɗa shi kwamishina makocinsa ne, gidansa yana kusa da gidansa, ya taɓa shiryawa ya gayyaci wasu fasikan yara a je a yi wata lalata da kirye rahoton, a lokacin aka hana su. Na ce to lalle ku ɗau mataki, in dai har yana shigowa Sokoto, ku yi ƙoƙari ku danƙe shi, ku yi amfani da dokar da aka kafa ta musulunci da ta hana lalata, ku gabatar da shi a kotu gaban alƙali, alƙali shi kuma ya hukunta shi. To wannan yana cikin matsalar da take ɓangaren albina'ul akhlaqi. Kun ga wannan matsalar sananniya ce, duk muna fama da ita: lalacewar tarbiyya da lalacewar ɗabi'a da lalacewar halaye. Abinda da aka san mata da shi na yakana, na kunya, na zaman gida, na taimakawa uwa a wajen ayyuka. Ke ki zauna baba ki taimaki girki ki kwasa. Kai yanzu babanka yana aiki baka taimaka masa, babanka ya tafi gona, kai kana majalisa, babanka yana aiki baka taimaka masa ba, ina za ka samu albarka? Ina za ki samu albarka uwa? In muka koma albina'ul ijtima'i, zamantakewar mu ta taɓarɓare. Wace alaƙa ce tsakanin ɗalibai da malamai, da malamai da malamai, da ɗalibai da ɗalibai, da maza ɗalibai da mata ɗalibai? Alaƙar karatun kansa, Satar jarabawa, ƙwange a cikin yin project, haɗa kai da lalatattun malamai domin su ba da maki. Duk gashi ana ta faɗa, ana ta kakkama malamai masu irin wannan rashin tarbiyyar, ana ta korarsu daga jami'o'i, da ɗalibai masu irin wannan karatun ma baka tsaya kayi na kirki ba, kin tsaya ke dai a baki babban waya ki ta shiga social media kina kallon fasikai da fajirai. To ina za ki ƙoƙari ki karatu? Ka zauna ka ki ka mai da hankali ka yi karatu, kana can kana ta shiririta. Wasu 'yan bal suna burge ka, to kai ka iya bal ɗin mana, ka je kai ka burge. Kai sai dai a burge ka, kai ba za ka burge ba, ba za ka yi abin da za ka burge kowa ba, sai dai wani ya dinga burge ka kana faɗa a kansa. In muka koma albinawul ilmi ɗin ma haka ne, ilimin ba a yi mai ƙwari, ba a yi mai inganci. Ku duba dabaru kullum ake fitowa da su. Yanzu jami'o'i ma sai sun sa ido, hatta project ɗin nan da ake fa yanzu ɗalibi sai ya je ɗauko na wani ko ya je ya tambayi AI intelligent, abin artificial intelligence, Allah rubuta min project mai shafi kaza akan kaza. Yanzu da malamai suka ce sun gano duk project ɗin da aka yi shi akan AI za su iya dictating su gano. To yanzu an yi wani deep seeker, shi kuma yanzu yana fito da dabarun da za a yi maka project ɗin ma ko professor ba zai gane waye rubuta ba. Kaga me ake nan? Ilimi yana ta ƙara taɓarɓarewa, kimiyya tana yawa, tana zagon yadda halaye, tana zagon yadda ilimi. Kuma ina tabbatar muku nan gaba wallahi kuma fara sacin, akwai fannonin da ko ka zama profesa nan gaba ma ba za ka samu aikin yi ba, saboda kawai kimiyya ta tafi da fannin, kowa ma ya iya shi, ya zama kowa ma ya zama available a gare shi. Nake gaya wani profesa a jami'ar ABU Zaria, nace kun ga ba fa zai yi ku ta yaƙi da waɗannan abubuwan na ci gaba ba, ku karɓe su ku ga ya za a amfane su. Ina yadda kowa ya je mun project guda biyu, ka yi naka kai mun na AI, in ga bambanci. Ka gyara tunanin yaro da kai ta yaƙi da shi akan abin da ba za ka iya tarewa ba. Ƙara ka ce kai ma ka sani ga yadda ake abin, ga yadda ake abin, za ka ayyo maka biyu, yi min rabi wannan, yi min rabi wannan, sai in duba in karɓa. To sannan ɗora minti 2 ko? To na gode. Akwai ɓangaren lafiya. Ga harkar lafiya ɗin yanzu ciye-ciye da muke yi da kuma wasu matasa da suka shiga harkar ba da magani, abin hatsaro yake bani. Sai ga mutum ya kira kansa dakta, bai taɓa zuwa makaranta an koya masa dakta ba. Mutum ya kira kansa pharmacy, bai san harkar magani ba. Ya kira kansa mai Islamic medicine. Akwai wani abu a kan makalla, akwai wani abu Islamic medicine? Ni ban so wani abu Islamic medicine ba, kawai damfara ce mafi yawanta. To waɗannan abubuwa sai an taka musu birki. In ba haka ba, suna amfani da sunan musulunci suna yin taɓargaza, suna ba da magungunan da ba su da inganci, waɗanda ba a je an gwada su ba, waɗanda ba a tabbatar da ingancinsu ba, ba a tabbatar da yawansu da amfaninsu da ma jikin wa da wa suke aiki ba. Kwanan nan yanzu wani ya haɗa wani mutum magani, ya ce je sha kofi biyu. Kun san me ya faru? Ya mutu. Kofi biyu, baka san wani irin mutum bane, baka san wani irin magani bane, baka san yanayin jikinsa baka ce je sha kofi biyu. Ya kashe shi kuma ya gudu. Saboda haka harkar magani ta lalace, harkar ilimi na addinin ma kowa yanzu tsoma baki yake yi. Da matsala ta faru, malamai sun fara tattaunawa akan ilimi, sai ga ɗalibai duk sun saka baki. Inda yanzu an wayi gari yan fim ma saka baki suke a cikin harkar addini. Waɗannan abubuwa suna da ban tsoro game da makomar ilimi da makomar lafiya da kuma ƙarancin mahimmanta sana'a. Jiya na yi bayani cewa ya kamata a ce gwamnatin jihar Gombe ta fitar da eka 1000, a samu matasa 1000, ko a bashi eka ɗaya a bashi miliyan 2, a ce an bashi aro shekara 5 ya je ya noma. A fitar da shanu da awaki da tumaki, a tura matasa su je su kama kiwo na dabbobi, masu kiwon kaji, masu kiwon awaki, masu sana'ar hannu, masu noma. Wannan yana da mahimmanci domin shi ne zai sa mutane nan da nan su samu kuɗi, su samu sana'a, su samu aikin yi, su rufa wa kansu asiri da iyalansu, kuma shi zai kara inganta harkar tsaro a cikin jama'a. So da haka ta ɓangaren Rashin lissafi. To mun mu duba matsalolin nan, kowa ya je ya tunani ya ga shi matsalarsa.